Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A yanzu kuma za a kalli tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa a majalisin shi da ke Sayarot Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Alaramma Malam Mukaffam yake ja masa baki, kuma za a ci gaba da samun wannan tafsiri da sauran karatuttukan Young Sheikh ta hanyar Facebook a shafin Garkuwan Makarantar Zazzau. Tafsiri ne da rukunin makarantun Professors International Group of Schools da Center for Islamic Enlightenment na Islamic University of Nigeria suka yi haɗin gwiwa wurin ɗaukan nauyin kawo muku. Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر أقواتها وأجالها بقوله كن، واصطفى لهم الدين الحق، شهد بنفسه بالألوهية والربوبية. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة للعلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسه بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، فشهدوا على أنه ربهم. وأصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته الأطهار الأبرار وخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى سائر الصحابة وأزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu a wannan lokaci mai ɗumbin albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka, wanda idan ban manta ba a jiya mun kwana inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala min zurriyyati qala la yanalu ahdi zalimin. Cewa Allah subhanahu wa ta'ala ce wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun, yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabci Annabi Ibrahim da wasu kalmomi, wanda kuma dukkanin wa'annan kalmomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabci Annabi Ibrahim da su fa atammahun, duka sai ya cika su. Qala Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mishi inni ja'iluka lin-nas imama, zan sanya ka ka zamo imaman abun koyi a cikin mutane. Sai Annabi Ibrahim ya ce qala min zuriyati, Allah ni ma zuriya na Allah a haɗa da su. Allah ya ce ya ji zuriyan shi za su samu, amma bai sani la yanalu ahadiz zalimin, azzalimai ba za su samu wannan imama ɗin ba. Cewa ma wasu malaman muka ji saɓanin da suka yi, me ake nufi da imama? Wasu malaman suka ce ai shugabanci, wasu kuma malaman suka ce ai imama shine koyi da shi, a dinga koyi da shi, wasu suka ce rahama. To dai duk wanda muka ɗauka azzalumai ba za su sami wannan rahama ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa ij'alna al-baita masabatan lin-nas. Allah ramma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وأهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والآكفين والركع السجود.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi wa amnan wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'il an tahhira baiti lit-ta'ifina wal-akifina wa ruk'i sujud. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nas. Ya Rasulullah, ka tuna ka ambata cewa lokacin da muka sanya ɗakin Ka'aba ya zamo shine masabatan linnas, wurin fakewan mutane da wurin kaiwa da komowa, wa amnan, da kuma gurin zama aminci, duk wanda ya je ya aminta inda Ka'aba ne. Allah ce kuma wattakhizu min maqami Ibrahim musalla, ku riƙa maqami Ibrahim ya zamo inda za ku dinga yin salloli raka'a biyu. Allah ce wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'il an tahhira baitiya lit-ta'ifina wal-akifina wa ruk'i sujud. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma muka yi wahayi. Wasu suka ce ai wahayi ba a wahayi ake nufi ba, muka sanar ne, muka umarce shi misa ga ya je ya tsarkake ɗakin Ka'aba saboda masu ɗawafi da kuma masu lizumtan gurin da kuma warruka sujud, da masu ruku'u da masu sujjada, bi ma'ana dai kai masu yin sallah, don su sai ya tsarkake ɗakin Ka'aba, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga anan wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nas, wannan aya masabatan ma kira'an wanda muka saba muke cewa masabatan ko, amma shi malam Amash a kira'a kenan shi da ya zo nan sai bai karanta da cewa masabatan ba, sai ya ce masabatin. Shi ya karanta alajjam, misa ga jam'i ya karanta, ya ce wa izjannal baita masabatin linnasi wa amnan. Shi aka yake karanta, shi baya cewa masabatan, sai ya ce masabatan, yana yin jam'i kenan, shi bai mufrad ba. Mu kuma mu ne muke mishi mufrad, muke karantawa da musabatan, in ji mana a mashi faɗa haka. To albaita a nan, kada mutum ya sha wai zai karanta da muka sanya ɗaki. A'a, albaita a nan yana nufin cewa ɗakin Ka'aba ne. In aka ce albaita, ɗakin Ka'aba ake nufi. To Allah ya ce muka sanya baita ɗakin Ka'aba. To nan masabatan me ake nufi? Ana nufin ai marje, inda mutane suke kaiwa da komowa. Domin su can lokacin ko me kai, ko kasuwa ka je ka gama, Ka'aba kawai ake dawowa, komai Ka'aba ake karewa. Nisa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to nan ne gurin juyawanku da komawanku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce kuma Ka'aba ya zama na cewa wa amnan, wuri ne wanda duk wanda ya je Ka'aba ya aminta, ya kubuta. Ko me za a mishi, kana zuwa Ka'aba ka fa tsira, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ce wa amnan, amma fali kulli man laja'a ilayhi, duk wanda ya fake a Ka'aba fa, ba kai ka tsaya baka je ba kuma wai ya tsare ka, a'a, sai ka fake a Ka'aba sai Allah ya tsare ka, in ji malamai suka ce haka. Saboda haka sai sa Allah ya ce wa amnan, kuma shi ma Allah ya faɗa haka. Allah ya ce wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga Ka'aba ya aminta, ya kubuta. To kaga ko ba ma malaman kaɗai suka ce ba, Allah shi ma ya ce wa man dakhalahu kana amina, wanda ya shiga ya aminta. Saboda haka Ka'aba duk wanda ya shiga ya tsira kuma ya kubuta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wattakhizu min maqam Ibrahima musalla, ku riƙi maqami Ibrahim, inda annabi Ibrahim ya tsaya a nan ya sa ƙafofinsa To nan gurin shine maqami Ibrahim. To kaga nan ku riƙe nan ku yi sallah raka'o'i biyu. To kaga nan maqami Ibrahim yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar ya ce abubuwa huɗu ya yi muwafaka abin gan shi, muwafakan shi ya yi daidai da abin da Allah yake so, abin da yake so ya daidai da abin da shi ma Allah yake so, ra'ayinsa kenan ko ya zo daidai da abin da Allah yake so. Ya ce na farko shine a maqami Ibrahim ɗin nan ya zama na cewa shine fara tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi law sallaita khalfa maqam Ibrahim. Sayyidina Umar da suka je Makka, manzon Allah ya ce mishi kaga nan shine guri kaza, nan guri kaza, nan kaza da kaza da kaza ake yi, nan ne maqam Ibrahim, nan guri kaza. Sai Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, me zai hana wannan maqam Ibrahim din kai sallah a gurin? Dama shi manzon Allah wala yanduku an hawa, sai miji shiru bai ce mishi komai ba. Sai Allah ya saukar da wannan aya, Allah ce wattakhidhu min maqam Ibrahim musalla, ku yi a nan za ku iya yi, amma fa kafin ka je kai dawafil qudum, bi ma'ana in ka isa garin Makka sai a maqam Ibrahim za ka tsaya kai nafila biyu. Duk da wasu malaman suka ce wai ai sai an gama wannan, in ka ce ka gama dawafin Ka'aba ne sai ka je kai, to dai ba sai kai ba, sai dai kai dole dole. To saboda haka a wannan maqam Ibrahim din ake wa'annan nafila raka'a biyu. Yasa Allah ya ce wattakizu min maqam Ibrahim musalla, ku yi sallah anan. Kaga cewa ra'ayin Sayyidina Umar ya zo daidai da abin da Allah yake so. Na farko kenan. Na biyu shine fil hijab, a hijabi tsakanin matan manzon Allah da mutane, ko da in ce ma gidan manzon Allah da mutane. Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, law darabta ala nisa'ika hijabun fa innahu yadkhulu alaihinna albarru wal fajir. Yace ya Rasulullah, da ma a ce ka sa hijabi tsakanin matanka da mutane gidanka, kowa kawai yana afkawa, kowa yana zuwa busha, kawai mutum yake shiga, salamu alaikum, mutum ya shiga. Ya Rasulullah, ya kamata a sa hijabi, duk wanda zai zo a ce ya ce in shigo, a in e a ce maka e ka shigo, in a'a a an kawai. Saboda haka isa a ce to kaga yana faɗan haka, manzon Allah zai ce ne a sa ko me zai ce? Manzon Allah ya tsidda baki, sai Allah saukar da wannan aya, yace wa iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Allah ce a'a, idan za ku tambayi matan manzon Allah wani abu, domin suna zuwa ne su ce ya Rasulullah kana da abu kaza, suna neman abu kaza ne sun rasa, kuma in mata yin manzon Allah suna shi, manzon Allah zai ce a duba in ana da shi. A gani su kai afkawa suke yi, amma ku dinga tsayawa a baya ku ce ku shigo, sai a ba ku izini, ba ku ka afka ba. Sai Allah ce haka za a dinga yi. Kaga ra'ayin shi ya zo daidai da abin da Allah yake son a yi haka. Ra'ayin Sayyidina Umar kenan. Na biyu kenan. Ya ce kuma na uku shine wa fi usara Badar, ribatattun yakin Badar, duk Sayyidina Umar shi ya so a kashe su lokacin bayan an je yakin Badar, mutanen da aka kakkamo su, wayannan bayan da aka kamo, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu kuna ganin ku aka ko zan iya in sa a kashe ku, kuma zan iya in kale ku, kuma zan iya kowa zan sa mishi fida, bi ma'ana fansa kansa, zan sa mishi fida'i. A sai manzon Allah ya ce masa baya kuke ganin za a yi da su wa'annan, a kale su ko su ba da fida'i ko dai ma dai aka kashe su. Sai sahabbai suka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu suka ce ya Rasulullahi ya kale su, tun da dai ko dai menene dai sun san mun fi su ƙarfi ko tunda sun san an kamo su mun fi su ƙarfi, a ya kale su kawai. Wasu kuma irin su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar shi ya ce na ya Rasulullahi su kawo fida'i su fanshi kansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji na Sayyidina Abubakar. Sai na Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullahi ina a kashe su kawai, ka kale su, me amfanin su a duniya ma, ai ba amfanin su a duniya, tun da dai mutum sai ya imani ne za a ga amfanin shi, to sun kafirce, me amfanin su ma a duniya, ya Rasulullahi kawai a kashe su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ya kai Umar kana da zafi ne kamar Nuhu, kai kuma Sayyidina Abubakar kana da sanyi kamar Annabi Musa da haƙuri.
Manzon Allah ya ce amma yanda za a yi a ansa fida'i, kowa ya fashe kansa. Manzon Allah ya haka, kowa ba da fida'i ya tafi abinsa. Ka ra'ayin da Sayyidina Umar ya so menene? A kashe su ko? Sai kuma Allah ra'ayin Sayyidina Umar din ya zo da dai abin da Allah ya so. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma kana nabiyin an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ard turiduna arada dunya wallahu yuridu akhirah. Inji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallahu azizun hakim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya Rasulullahi, bai kamata ka ansa fansa ko ka ce kowa ya ba da fida'i ya fansa kansa, bai kamata a haka ba. Ai ya kamata ne ya Rasulullahi a kashe su har sai kun bunƙasa ƙasa. Lokacin sun san dai an fi ƙarfinsu, ko an ƙale su ko ba ƙale sun ba, ba za su dai iya ba. To a lokacin za a iya a ce to yanzu fansa za a ansa, kowa ya fanshe kansa. Amma ya Rasulullahi yanzu tun ba ku bunƙasa ba kuma ya Rasulullahi a ce za a ansa fansa, akwai a kashe su. Ya Rasulullahi, Allah azizun hakim, mabuwayi ne kuma mai hikima ne. Allah ce fa ku sani laula kitabun minallahi sabaqa lamassakum fima akhadtum fihi azabun azim. Allah ce da ba din a ce littafi ya rigaya ba cewa ganima ya halarta ba, to da kuwa nan azaba ne. Allah ya ce to amma yanzu fakulu mimma gunimtum halalan tayyiba. Allah ya ce to yanzu ku ci, ba matsala, yanzu ku ci, halas ɗinku ne, amma wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Inji Allah subhanahu wa ta'ala ce inna Allah ghafurur rahim. Allah dama mai gafara ne mai jin ƙai, to Allah ya gafarta muku, ya ji kanku, ya kale ku, tafi, yanzu za ku iya ci ko me za a yi ai da shi. Kawo ma to dai wannan ayan a ƙarshe dai sai da aka zo aka yi nusayinta, kuma ayan nan tana da cikin nasihu minal mansukh da muka ji can baya, ayan da take iya shafa wata ayan a zo da wata. Tama wannan ayan da aka saukar da wannan aya fa in ma mannan ba'd wa in ma fida'an, ba ta shafe ta ba. Aka ce ko a kashe su ko su fanshe kansu, duk dai yayi. Kaga wannan aya ta zo ta shafa wancan da Allah cika ansa, yanzu an ce a ansa ko kuma dai a kale su, duk wanda aka yi yayi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga na uku kenan daga cikin abubuwan da ra'ayin Sayyidina Umar ya zo daidai da abin da Allah yake so. Na huɗu kuma fi azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam, akan matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da Sayyidina Umar ya shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Umar ya ce dakhaltu ala azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam fa qultu latantahunna aw liyabaddalanna Allahu lahu azwajin khairan minkun. Sayyidina Umar da ya shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ga matan shi suna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani abu da dan rashin da'a, yanda za mu ga matan babba ka take mishi dama. Ko kai wane ne, in dai kai babba ne za ga matarka tana dan nuna wani haka haka da kai ne. Kai za ka ganka a hakimi ka fito ana cewa ya hakimi, ana maka haka, matarka ba shi zai sa ka shiga gida ba, malama ɗinka jefa maka shi zai yi. Kowa yana so ya ɗan riƙe malamalin ɗinka, ana ta wurgi da shi, tana ganin ka ai kai kana mijinta, to ai kai da ita ba bambanci kenan. Ka gani ko kai shehi ne ana neman tabarraki a gurinka, amma ita matarka ba ruwanta, tana mai da kai da ita da kai ba bambanci duka, ko me za ta iya maka za ta yi, wannan kan ma hulan ta kibar da shi kasa, ba ruwanta ita. Ka gani to irin wa'annan abubuwan da mata da miji da kaga irin manya ne fa, amma da za ka ga mata mutum ba mutumin kirki ba ne, sai ga matar tana girmama shi. To amma da a ce kai mutumin kirki ne babba, to sai ga matarka tana maka wani haka haka. Kana hakimi sai ta samu shugaban, sai ta samu kila wani dan almajiri da ke zuwa gidanka yana baka shi, kuma tana girmama shi. Kai ga kana hakimi ta wulakantar da kai, almajiri kuma tana girmama shi. Za masu haka mata manya suke haƙuri kawai suke da su. Har sai na Umar mun ji in dai zafi ne akwai zafi, amma lokacin da ya hana mata zuwa yin sallah, mai matar ta mishi tashi mishi da masifa ta ita ce kai ba za a yaka ba. A lokacin wanda ya fi ka me kace? Eh, ka hana ne, me zai ce mata? Sai ya shiru, ta fi ƙarfin shi a nan. Ka gani shi nan a gida ne, to me zai mata? To sai an fitar da shi dama zafin shi. Haka matan manya suke. To irin wa'annan Sai ga suna manzon Allah ya ce in shi manzon Allah fa akwai bambanci, ce ba irin sora ba ne, manzon Allah akwai bambanci, saboda haka kakku mishi haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku kale shi tunda manzon Allah aka sai ku kale shi. In ba haka ba Allah zai iya fa ya kawo ya bashi matan da suka fi ku, suka ninka ku fa ta kusan da haka. Ah, to sai suka ce to sai Allah subhanahu wataala ko ya saukar da wannan aya, asa rabbukum in talaqakum an yabdilahu azwajan khayrun minkum. To kaga abin da Sayyidina Umar ya ce ra'ayin shi ya zo daidai da abin da Allah subhanahu wataala yake cewa, har zuwa ga inda Allah subhanahu wataala ya ce sayyibatin wa afkara, akwai waɗanda suka yi aure da kuma sauraye waɗanda ba su yi aure ba da kuma waɗanda suka yi aure. To kaga anan da Allah subhanahu wataala ya haɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mazorai da kuma samari ƴan mata waɗanda ba su yi aure ba kenan ko, ai kowanne daga cikin su yana da nashi amfanin. Wanda ya aura budurwa kawai to shi ma ɗan akwai abin da ba za ta iya mishi ba, bazowa ne za ta iya. Kaga an ka aura duka, kaga aikin da budurwa za ta yi na ita ma ɗin wanda ta taɓa aure ita ma ɗin ta san yadda ta ji a bayan da ake, ita ma ɗin za ta maka. Bisa Allah ce manzon Allah to waɗanda suka auren duk wanda ma ba su bi duka Allah zai baka dan duk kai ka samu daɗin duka duka kowa ya kyautata maka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka Allah subhanahu kaga waɗannan abubuwa huɗu cif ra'ayin Sayyidina Umar ya zo daidai da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. To saboda haka wannan maqam Ibrahim ɗin da muka ji ake magana a kan shi, to maqam Ibrahim wuri ne wanda duk girman buƙata kana ɗaga mu kai addu'a Allah sai amsa maka, kana roƙon Allah Allah zai amsa maka. Abin da zai tabbatar man da haka cewa kana roƙon Allah Allah zai amsa maka buƙata in dai a wannan maqam Ibrahim ne, to abin da zai tabbatar man da haka shine akwai wata rana da aka rawaito an Jabir qala nazara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulun bayna rukun yaman faqala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam ma hadha faqala rajulun istawda'ani an ad'u lahu fi hadha al-maqam faqala irji faqad ghufira li sahibik. Cewa wata rana an rawaito daga Jabir ya ce lokacin da manzon Allah ya tsaya a wani guri akwai sai wani mutum a tsakanin maqam Ibrahim da kuma tsakanin rukunin Yaman, sai tsaya a maqam Ibrahim yana ta addu'a, Allahumma ighfir li wani, Allah gafarta mana, Allah gafarta mana. Ah, sai manzon Allah ya ce mishi kai ko me kake ta yi ne haka? Sai ce ai wani ne ya ajiye ni anan, ce in ta mishi addu'a. Na ce ni ko na ɗau alƙawari zan ta mishi. Sai sa ya Rasulullah kaga nake ta yi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ina kai tun yau shi aka gafarta ma wannan, ai kana addu'a ake ansa, duk wanda ya addu'a muqam Ibrahim ansa ake yi, kai ma kai addu'a ai an amsa kai tun ɗazun. Kaga wannan shi ke nuna mana cewa duk wanda ya zo na ya je maqam Ibrahim ya addu'a Allah sai ya biya mishi bukatunsa na addu'ansa, ya addu'a Allah sai ya amsa masa. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to wa ahidna ila Ibrahim, muka yi alƙawari muka yi wahayi ga banu ga Ibrahim, bi ma'ana annabi Ibrahim kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa Ismail da annabi Ismail muka yi wahayi gare shi cewa an tsahira baitiya, bisa ga su tsarkake ɗaki na ɗakin Ka'aba saboda liɗa'ifi na masu ɗawafi. To nan da Allah ce an ɗahira baitiya, malamai suka ce ai ɗahirahu min al-awsan ake nufi, ku tsarkake ɗakin Ka'aba daga gumakai, gumakai da suke ciki ku fuffutar da su, ku kau da su. Abin da ake nufi kenan, ku tsarkake shi daga gumakai kenan. Wasu kuma malaman kaje su a ganin su kamar irin malam Sindi ya ce ai abun yahu wa assasahu ala tahara, ku gina ɗakin Ka'aba, ku assasa ɗakin Ka'aba bisa ga tsarki da ɗahara, in ji malam Suddi. To amma anan da malam Suddi ya ce aka ce mawa annabi Ibrahim ya gina ɗakin Ka'aba ya assasa shi, to fa nan ba shi wai ke nuna mana cewa Annabi Ibrahim shine wanda ya gina Ka'aba ba, ko a ce shine farko wanda ya fara gina Ka'aba ba. Ba Annabi Ibrahim bane ya fara gina ɗakin Ka'aba ba, kamar yadda tarihi ya zo, kuma kamar yadda wani malami ya ce to farkon wanda ya fara gina ɗakin Ka'aba dai a duniya, ya ce mala'iku ne, in ji wannan malamin. Ya ma waƙe su, ya ce bana bai ta rabbil arshi ashirun fa khuzuhumu mala'ikatul lahil kirami wa adamu fashe sun wa Ibrahim summa amalika qusay quraishin qabla hadha jurhum wa abdal ilahi ibn Zubair bana kaza bina ulli hajjajin wa haza mutammimu. Cewa wannan malami ya ce bana baiti rabbil arsh ashirin fa khuzuhum, cewa waɗanda suka gina ɗakin Ka'aba 20 mutane 10 ne, fa khuzuhum, ku saurara ku ji me za a ce. Na farko mala'ikatul lahil kiram, mala'ikun Allah masu girma, mala'iku sun gina ɗakin Ka'aba. Wa Adamu, kuma annabi Adam shi ma ya gina ɗakin Ka'aba. Bashisu, annabi Shisu shi ma ya gina ɗakin Ka'aba. Ya ce ya gina annabi Shisu, sai kuma annabi Ibrahim, sannan Amalika. Kusayu ya gina, Ƙurashawa sun gina ƙabla hazaini Jurhum. Bayan su kuma Jurhum su ma sun gina ɗakin Ka'aba. Sannan kuma da Abdulilah, Abdullahi kenan bin Zubair, shi ma ya gina. Sannan kuma bina'ul Hajjajin wa haza mutammim. Sai kuma ginin da Hajjaj ya yi. Amma kuma ginin nan da Hajjaj ya yi shine har yanzu ginin da Hajjaj ya yi, kuma shine mutammim na ƙarshe, ginin Hajjaj kenan. Shine har yanzu in ka je ɗakin Ka'aba za ga wannan ginin na Hajjaj ne. Ko da ya ƙara mishi ƙayatarwa ake, amma da ginin Hajjaj ne dai har yanzu. To kaga waɗannan mutane 10 su ne suka gina ɗakin Ka'aba. Kuma su mala'iku gina Ka'aban su tun lokacin da aka saukar da Annabi Adamu ne suka gina ɗakin Ka'aba, su mala'iku fa kenan. Tun lokacin da aka saukar da Annabi Adamu zuwa ga ƙasa, mala'iku lokacin da suka gaɗe shi, Allah ya ce na ji ku, eh kusan na ji ku. To saboda haka su kuma mala'iku Allah ya ji su, dama su ba irin bane da irin ne sai mutum a ko menene, to shi ke ganin sai la samu lokaci ina a lokacin suka ta zama fa neman gafaran Allah kawai za su yi. Sai suka je inda bai suke dawafi Baitul Ma'mur, suka ce to bari su dawafi ko dan Allah ya gafarta musu saboda laifin da suka aikata. Sai suka je Baitul Ma'mur suka yi ta kewaye shi, suna kewaye shi, suna kewaye shi dan Allah ya gafarta musu. Da suka yi ta yi, Allah ya ce a ni kan fa zan gafarta muku, amma ku sani da sharaɗi sai kun je kun gina mishi shi ma ɗin ɗakin shi irin naku Baitul Ma'mur, shi ma ku gina mishi nashi a ƙasa duniya. Suka ce to Allah shi kenan, dan ne kai Allah ya gafarta musu. Sai suka sako sai inda Baitul Ma'mur yake suka gina ɗakin Ka'aba, suka gina ɗakin Ka'aba a nan duniya kenan. To kuma wanda wannan Baitul Ma'mur ɗin malamai suna nuna irin misalin yadda ya daidai da daidai da ɗakin Ka'aba Baitul Ma'mur. Suka ce da a ce Baitul Ma'mur zai faɗo daga sama, to kuma akan Ka'aba zai sauka, saboda da daidai daidai ne. To kaga su ma daidai inda nasu yake, ma'ana suka gina mana namu ɗakin Ka'aba kenan, don Allah ya gafarta musu suka gina. Kaga su ne kam na farko da suka gina ɗakin Ka'aba. Bayan su kuma sai Annabi Adam. Duk da shi Annabi Adam mun dai san shi ba ɗan ƙasar Makka bane ko, shi a Indiya Allah ya saukar da shi lokacin da ya sa wa Allah aka sauko da shi a ƙasar Indiya aka saukar da shi. To saboda haka ai daga ƙasar Indiya ya je yana zuwa garin Makka shi ma dan ya ɗawa fiye kewaye Ka'aba. Ai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne faɗa ma sahabbai, Annabi Adam shi ma ɗin yayi ɗawafi, ya zo Ka'aba ya yi ɗawafi tun daga Indiya.
Ka san su suna neman ilimi ne, sai ba su ce to ai shikenan. To sai suka tambaye manzon Allah, suka ce ya Rasulullahi, Annabi Adamu mun ji cewa a ƙasar inda aka saukar da shi ko? Manzon Allah ya ce eh. Suka ce to tun da ƙasar inda yake tasowa yake zuwa nan Makka? Manzon Allah ya ce eh. Suka ce to shi ko a wata dabba yake hawa ya Rasulullah da take da ƙarfi haka da har Annabi Adam yake zuwa? Kuma fa shi ba so ɗaya manzon Allah ya ce musu ya je ba, sai da ya je su 40 tun daga inda zuwa Maka, sai da ya je su 40. Sabai suka ce wannan ko wata irin dabba ya Rasulullah ya kyawa? Manzon Allah ya ce musu ina, ai ba dabban da ya kyawa, ai ba dabban da za ta iya ɗauke Annabi Adam ba ta ga tsawo ga faɗi ga kuma ita ma wani dabba za ta iya ɗaukan shi da ƙafa zai taka tun daga Indiya har zuwa ga Makka, ya kewaye Ka'aba ya koma. Haka aka yi ta yi har sai dai na kwana 40, su 40. To bayan wafatinsa ne sai umarci umarnin Allah bisa ga shi ma'ana sai gina ɗakin Ka'aba, yana so gina ta tunda shi bai san da mai mala'iku suka yi ba. To shi ya ce yana so shi ma ɗin ya gina. Allah ya ce ya ba shi izini zai iya gina, kuma gina ɗakin Ka'aba. Da ya gina ta shi, amma Annabi Adamu ba da wani abu irin yadda mu muke gini ba ne. Shi nashi ginin Ka'aban da duwatsuna kawai yayi, da dutse kawai su sai ake aiki da dutse. Shi ma gina ɗakin Ka'aba, kuma shi ya aiki ne da duwatsuna ƙwara huɗu. To duk wa'annan duwatsunan da su yake aiki, a faso wannan a haɗa, a ɗauko wannan, a wannan, a wannan, a wannan, duwatsuna uku duka duka yayi aiki shi Annabi Adam kenan. Ya zo cewa ma malamai suka ce duwatsunan da Annabi Adam ya yi aiki da su su ne akwai Ɗuri Sina, Ɗuri Sina da muke ji a cikin Alƙur'ani, to shi ma akwai shi da Allah ya ce wa Ɗuri Sinin wa hadal baladil amin. To shi ma ɗin har da shi Ɗuri Sinin Annabi Adam ya yi aiki da shi gurin haɗa Ka'aba da gina ta. Sai kuma Ɗuri Zaita, cewa dutse ne shi ma ɗin da shi ma Annabi Adam ya yi aiki. Ɗuri Zaitan shi ma Annabi Adam ya yi aiki da shi gurin gina ɗakin Ka'aba. Sai kuma dutsen Dudiyu, Annabi Adam ya yi aiki da shi gurin gina ɗakin Ka'aba. Sai kuma dutsen Yara, duk Annabi Adam ya yi aiki da su, da su ne ya gina ɗakin Ka'aba Annabi Adam kenan. Kaga shi ma ɗin ya gina ɗakin Ka'aba. To kuma wane halifansa? Annabi Isu ko ɗansa. To shi ma Annabi Isu shi ma ya gina ɗakin Ka'aba bayan Annabi Adam. Shi ma Annabi Isu ya gina ɗakin Ka'aba shi ma ɗin, saboda ya ga daɗewanta irin ta wasu kwakwaci da yaka, sai ce ya kamata shi ma ɗin ya ƙara ginawa dai yadda mahaifin shi yayi. Shi ma ɗin da dutse, yadda mahaifin shi haɗa dutse, shi ma ɗin da dutse ya gina ɗakin Ka'aba. Tun da ya ga ta wani canza, shi ma sai ya ƙara gina ta, amma shi da dutse ƙwara ɗaya ya aiki. Malamai suka ce dutsen da ya aiki da shi shine dutsen da aka fara sakowa a duniya, shine Jabal Abi Qubais. Wannan dutse ya yi aiki da shi ne ya aiki har ya gina ɗakin Ka'aba, Jabalu Abi Qubais kenan. To haka tsawon lokaci dai aka kai lokaci har zuwa ga lokacin Annabi Nuhu. Kuma a lokacin Annabi Nuhu, lokacin da aka yi ruwan dufana, tunda dama shi Annabi Nuhu ya ce ne rabbi la tazar ala ardi min kafirina da yara, kowa da kowa ne shi duniyan ma fa a lokacin a wani sabon duniya aka yi, amma komai da komai dai na wannan lokacin na duniyan nan sai da aka tafi da komai, aka shafa komai, gidaje ne, menene, mala'iku da suka ja ka a Annabi Nuhu fa ga addu'an da yayi, ka ce ina daga ɗakin Ka'aba ke sama da ɗakin Ka'aba, kuma ya tafi kenan, ɗakin Ka'aba ya tafi kenan, ba su dawo da shi ba, yana gurin su. Wani shi kuma ruwan dufa da ya tafi da komai kawai fashe abin da shi ba wani shi. To shi ne fa tsawon lokaci tun daga lokacin Annabi Nuhu har zuwa ga lokacin Annabi Ibrahim ba wani Ka'aba da aka sani. Sai da lokacin Annabi Ibrahim ya yi, shi ne Annabi Ibrahim ya ce to shi ma Allah da ya umarce shi misali gina ɗakin Ka'aba, sannan ya gina, tunda Allah ya ce gina sannan ya gina. To amma mun ji an ce Annabi Ibrahim shi ma ya gina ɗakin Ka'aba, amma fa Annabi Ibrahim shi ba ɗan ƙasar Makka ba ne, shi kwata-kwata ba ɗan ƙasar Makka ba ne. Shi asalin garin Annabi Ibrahim ɗan ƙasan Iraq ne. Kuma mun ji an ce ya gina Ka'aba, to sai mu sha ɗan Makka ne ko? To.
To ɗan ƙasan Iraki ne, ana yake zaune, ana aka haife sa. Daga mahaifinsa Tarihu bin Nahor, a nan ƙasar mahaifinsa, a nan Annabi Ibrahim yake zaune. Kuma a nan gari su garin ba su iya larabci ba, sai sa za ka ji Annabi Ibrahim shi ba balarabe ba ne, ba Suryananci ne, ko ya iya Suryananci. To garin su Iraq Suryananci ake yi. To sai sa Annabi Ibrahim ya taso ya iya Suryananci. To sai da ya girma ne fa can ya girma sosai ga ya haye aure ma ya ga ya kamata yanzu ya hijira ya je ƙasar Palestine. Kaga yana ƙasar Iraq ne ya hijira ya je ƙasar Palestine. To amma da ya ɗau hanya ne ai zai je ƙasar Palestine, sai ya ji labari cewa fa a hanyar zuwa ƙasar Palestine akwai 'yan fito a hanyar nan. 'Yan fito aka ce mishi eh akwai su. Bi ma'ana cewa kamar da yanzu kwastam wanda suke tsawa tsakanin ƙasa da ƙasa, to wa'annan suna hanya. Su kuma kaga su ba irin mu ba ne. Su wa'annan tsarin su shine idan mutum ya zo da mata, in sun ga kyakkyawa ce, sai su ce in don matarka ce, za su ce a kai ta gun sarki, ta zama na sarki, bata dace da kai ba. In kuma ka ce ƴar uwarka ce, ya ce a a a to ku tafi, a kai ka za su kare ka ne, za su ce ka tafi, amma an aiko ne je kai gun sarki ne, kai baka sani ba, ko da za ka ji labarin sarki ya ce ka zo ne zai aure ta. Annabi Ibrahim bai ji labarin haka sai ya ɗauka matar shi Saratu, wanda wannan matar nashi Saratu in dai kyau ne a lokacin ba wanda ya kyauta kau, in dai kyau ne a lokacin ba wanda ya kai ta. Annabi Ibrahim ya ce kai kai kai, yana ji da matar shi Saratu, yanzu haka sarki nan zai ƙwace ko da ya za a yi? Ce na bai ga zama ba. Ya ƙego wani akwatu, ba irin namu ba ne, akwatin babba ne, zama ma ya ce ta zo na, ta zo na dirshin abinta, sai ya zuge, sai ce ya san shi ma yanda zai yi, ya sa ta abin hawan shi a wannan akwatin, ko ya ce wai tafiya abinsa. Yana cikin tafiya kafin ya je ƙasar Iraq, ƙasar Palestine, sai ga in fito. Su ce what? Tsaya. Sai ya tsaya, suka ce ah to mene a cikin akwatin nan naka? Sai ya ce musu a duk abin da kuke tunanin ke ciki shine kawai. In kuna tunanin ma kuɗi ne ciki, shi ɗin ne a ciki. In ma menene da kawai ku ce min kuna son in ba ku kuɗi ne zan ba ku. Har rubu'in dinari ma zan iya ba ku. Yana nufin cewa miliyan 1 kenan ko? Zuwa lokacin su rubu'i ana nufin miliyan 1, ce ma in ma rubu'i kuke so na dinari zan ba ku. Ya ɗauko musu wani jakan ma don ya ciro musu wannan miliyan ɗin kawai dan da ka ɗauki matarsa, sarki ya ɗauke ta. Saboda yadda yake son ta. Wasu suka ce a'a miliyan kawo kawo eh kawo shikenan kawai. Wasu suka ce ina ban yadda ba, mu dai kawai ka buɗe dai. Annabi Ibrahim ya ce to shikenan, yana buɗe musu. Sai suka ga mata kawai a ciki, suka ta kyakkyawa ce. Sai suka ce mishi wannan mece naka? Ya ce uwata ce. Ka ce uwarka? Ya ce eh. Kaga wannan faɗin da Annabi Ibrahim ya yi, ya ce eh uwar shi ce, sai sa za ga Annabi Ibrahim a ranar tashin alƙiyama in aka zo neman ceto gunsa me zai ce? Ni da na yi ƙarya har ƙwara uku kuma zan iya tunkarin Allah? Ina wata iyawa, shi a ganin shi ƙarya yi. Mu kuma a gurin za mu ga cewa ba ƙarya yi ba. Ka gani, domin cewa ya ce uwar shi ce, kuma uwar shi ce da gaske. Tun da dama kafin su je garin su ne kawai musulmai a garin, kuma su ne kawai suka zo garin. Kawo ko sun zama yan uwa dama, musulmai musulmi dan uwa musulmi ne dama. Yace to ƴan uwa ta ce tun da mu ne kawai musulmai a garin. Suka ce ina. Wasu malaman kuma suka ce ai ba ma wai dan musulunci ba, babanta da baban Annabi Ibrahim suna da wani relationship, sai ya ce ƴan uwar shi ce. Amma shi zai ɗauka kawai ƙarya shi Annabi Ibrahim. Ya ce na yi ƙarya na farko na ce Saratu mata ai uwata ce. Ko na zo na yi ƙarya lokacin da na rusa gumakai, sai na samu babban na samu shiga ta na ce shi ne. Da lokacin da za a je bautan wanki na ce ai ban da lafiya. Ya ce a halifa ina da lafiya. Sai to kuma zan iya tunkarin Allah? To shi a ganin shi faɗin haka da yayi ya ce Saratu ya uwar shi ce, yana ganin shi ƙarya yi. Amma mu kuma ba za mu ɗauke shi a ƙarya ba, mu za mu ɗauke shi a yayi tauka aula ne ma to. Kuma ma maganan gaskiya to kuma ƴar uwar shi ce to.
Kaga sun sa constitution ɗinsu da ya ce haka, sai suka ɗauke ta. Sai ce ah, shi ya ji an ce mishi in dai ƴan uwan mutum ne za su kale shi ya tafi, in kuma mata ne za su ƙwace. Duk da ya ce mata, ya ce ƴan uwar shi ce kuma sun ƙwace. Sai ji wani mamakin ma ƙwace fa suka yi. Kai, Annabi Ibrahim ya bi su a baya, suna tafiya yana bin su. Sun ɗauka mishi mata ya kale, ina ba zai ga zama ba. Suna tafiya yana bin su har sai da suka je gurin sarki za su shiga da ita. Sai da suka shiga da ita gidan sarki, Allah subhanahu wataala ya yi mu Annabi Ibrahim hijabi, ya zama gidan kaman gilas ne, komai yana gani. Kuma Annabi Ibrahim yana da kishi, ko ya ga an keɓanta da matar shi ko ɗan magana iya nan ne shi bai da ba, a ai komai ko ya gani kuku da shi, ko a ce za a ɗan je bayan ƙofa a yi wani ko sirri ne, ina shi bai da wannan abu ba, ko a faɗa a gaban shi ko kai sirrin a gaban shi ya kai da ita, amma dai ka ɗauka matar shi ka ci za ka je wani guri da ita, ina da wannan kishin shi. Ya ga sun shiga da ita, to sai Allah subhanahu wataala ya yi mishi jabi nan. Shi Annabi Ibrahim ba zai yarda da ita ba ma kwata kwata, ko ta dawo ko ma bata dawo ba zai ɗauke ta a wata haka ne, tunda har ta yi wani abu shi zai ɗauka ta yi wani abun ne ita. Shi kawai tun da ya ga ta kiɓanta da sauƙi an kira ta, shi zai ga kawai an yi wani abu ne. Sai Allah ya yi mishi jabi. Duk me ake yi yana ganin abin da ake yi, ko me ake yi yana gani, ko me ake yana gani. To kawai sai ya gani, sai ya ganta a hijabin da Allah ya yi mishi cewa ga ta nan fa ta je gurin sarki. Sarki ya ganta ce wannan lafiya ce, ya ganta da kyau, a sata a can ɗakin ko aka sata. Sarki ya ce ku cira bakin ƙofa ranar zuwa. Sai suka shige, sarki ma ya shiga. Yana shiga sai ya kalle ta, ya kalle ta, ya kalle ta, sai gaba zai iya kaluwa bai ɗauka hannunsa zai taɓa ta. Kai, taɓa ta za ka yi? Annabi ya ga duk yana ganin me ake yi. Sarki ya ɗauka hannu zai taɓa ta, kusa ne shi Allah ya sa ya mana kwaikwayo ya tunkuɗa ta haka, sai ga shi lankwai baya yayi kai irin shi nan ya ga yayi yayi dan ya kwakulo hannun shi ya kasa, hannun ya malkwaye ne ta baya. Yace ki roƙi Allah ki sa hannu ya dawo daidai. Ta roƙi Allah kuma sai hannun shi ya dawo daidai, kamar sai ƙare. Sai ya ƙara kuma komawa, ya ƙara shafanta, zai ƙara shafanta, ta nuna mishi Allah ya ƙara sa hannun nashi malƙwai, har sai da ya kaso uku hannun nashi na ta malƙwaiwa, hannun nashi na malƙwaiwa. A ƙarshe ya rasa. To ya ce kai, shi kenan, ni fa wannan shi ɗan kuka kawo min wannan ba mutum ba, wannan shi ɗan ne. Kada ku bar wani abun ya faru, ku fita da ita, ku ba ta kyauta, wannan shi ɗan ne ba mutum ba ce. Sai suka ce ta fita. Shi sarki ya ce a ba ta kyauta don dai kawai ta fita, shi bai da wai mutum ba ne, kawai dai a ba ta kyauta ta fita, kawai ta ji daɗi ta fita. Suka ba ta baiwa ko musamman, suka ɗauko baiwa suka ba ta, suka ba ta baiwa mai suna Hajara. Suka ce gashi, to shi kenan kawai fita, ta fita ta ba su bari. Shi kuma Annabi Ibrahim ta faɗa mishi ga abin da ya faru, gashi gashi. Annabi Ibrahim ya ce to shi kenan, ga baiwa ta ba su. To Annabi Ibrahim bayan sun juya abun su, sai matar shi Saratu kenan ko ta ce ya kamata wannan baiwan ka sadaka da ita, saboda ni dai ka san na tsufa mu taɓa haihuwa ba, kuma gashi na son haihu, amma wannan ga baiwan ko ka sadaka da ita kila a haihu, ba san ikon Allah ba. Ce ba matsala. Sun sadaka cikin ikon Allah aka samu Annabi Ismail. Kuma Annabi Ismail shine ya Annabi Ismail aka fara haifa. Kuma Annabi Ismail ya kai lokacin da ana ginan shi, har aka kai lokacin da an Allah ya mawa Annabi Ibrahim wahayi cewa muna maka bishara, bashirna ha bi Ishaq, muna mata bishara da za ta haifi Annabi Ishaq, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To Annabi Ishaq ita ma ita haifan ta da Allah ya ce mata haka, da Annabi Ibrahim ya ce mata Annabi Ishaq, ita wannan Saratin, sai Annabi Ibrahim da ya faɗa mata sai ta ce ah, ina tsofai tsofai kai sai in haihu. Sai Allah ya ce shin tana mamaki da ikon Allah? Dai shiru ba Allah ya ce ba, to shikenan an gama shi, ta kale kai. Kuma ana cikin haka sai tuma ɗin ta haifi Annabi Ishaq. Kaga cewa yanzu wane yaya? Kaga Annabi Ismail ne yaya, Annabi Ishaq ko makani.
Ƙanin shi. To haka suka ɗan taso, suka ɗan fara wayo. To shi Annabi Isaka, tun da shi ƙani ne, bai wani iya wani abubuwan ba, shi kuma Annabi Ismail ya ɗan ƙware a wasu abubuwan. To sai in sun fita waje haka, irin ɗan wa'annan wasan na 'yan yara, sai Annabi Ismail ya cuci Annabi Isaka, sai ya dawo gida yana kuka. Eh, shi wani ya ruge shi, yana kuka abinsa. Ta Saratu kuma ita kishin ta kishin ɗa ne, ita matsalarta kishin ɗa, ba ta so ta ga haka. Kullum ɗanta yana cikin kuka, Annabi Ismail ya duke shi kullum kullum. Ta ce ita ba za ta iya doge ma haka ba. Wannan fa, wannan shi ɗan baiwa ne, wannan kuma ɗan matan mai gida, amma wai ɗan baiwa ne zai dinga dukan ɗana? Ke ce ina za a yi haka ba. Ta ce abin da za a yi, sai dai in kan wannan yaron da shi da maman nashi su bannan gidan, ba za ta yadda ita. Ta ce mu Annabi Ibrahim, ta ce to ka ji gashi wannan maiwan, ni dai ɗanta kullum sai duka ɗana ya dawo yana kuka. Ta ce kawai ya tafi da ita su koma can wani gurin. Amma fa sai bai bi magananta ba, sai ya ce ya san da za a yi. Sai Allah ya ce mishi ya share ta, bai ya share ta. Sai da Allah ya ce mishi to ya tafi da ita yanzu, sai ya ɗauke ta, ita da ɗanta Annabi Ismail, suka ɗau hanya. Bai sauka a ko'ina ba sai a dajin garin Makka. Lokacin garin Makka ba kowa, dajin ne kawai zalla a garin Makka lokacin, su ne kawai a garin. To saboda haka kuma su ne a garin iyakan su Annabi Ibrahim da ɗan guzurinsu. Kuma ɗan guzurin nan nasu da suke da shi, aka yi lokacin da ya ƙare, komai nasu ya ƙare. Daga nan to ana cikin haka, aka kai lokacin da har guzurin nasu shi ma ɗin sai da ya nemi ya ƙare, ba ruwan sha, ba abinci. Sai ta ga kuma ga ɗanta Annabi Ismail yana jin ƙishi, ruwa ruwa. Sai ta hau saman wani dutse, ta leƙa haka gabas, yamma, kudu, ta ƙara dawowa ta hau wani, ta ƙara haka har sau bakwai. Kaga wa'annan duwatsunan su ne Safa da Marwa. Ta ita ma sai to bakwai, so bakwai ɗin da ta yi, kaga daga nan sai zamo cewa suna duk wanda ya je Safa da Marwa nan sai kaiwa da kuma wannan har sau bakwai. Ta ma ta yi, duk da haka ba ta samu ruwa ba. Irin ta yanke ƙaunar na kuma ta dawo naka, sai ga ruwa fashe a gabanta. Ashe kai kam Allah ya aiko mala'ika duka ƙasan, sai ga ruwa kwai yana can yana zuba. Tana zuwa tana zuwa sai ta ga ruwa kuma gashi ya kusa kaiwa magon Annabi Ismail ɗin. Ta je ta sa ƙasa tana ta tattarawa, tana zam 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 da yaran su na Suryananci. Su yaran sun ana so a bai taru ana zam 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 ne, taru taru. Daga nan ne aka samu zam zam. Tana mishi zam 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 da ƙasa don ya taga a haka a sha. Daga nan ne aka samu zamzam. Ah, to ko sai ta ji daɗi, sai ga tsuntsaye an taru ana ta tsotsa. Su kuma mafarauta dama suna ganin tsuntsu a guri sun san akwai kowa, suna kuma zuwa suka ibar wannan kokon suka sha. Suna zuwa suka ji daɗi, mutane suka fara kafa rumfunan su. Daga nan rumfuna rumfuna rumfuna, garin Maka ya ɗan ƙara. Lokacin kowa yana zuwa ne kawai don ya ɗan sha ruwa. Ta ce musu amma ku sani da sharaɗi, zan yarda da ku, za ku zo na ku sha ruwa kullum, za ku dinga zuwa tunda kun ce kuna so na ƙare ku, amma kada tafiya ya nisa ku ce ai ku ne kuka fara zuwa, ai ruwan naku ne ma, ku hana su. Wannan ba na kowa ba ne, na kowa ne wannan, kowa ya sha, wanda ya daman sha sha, kan ku hana kowa. Suka ce to. Haka aka ci da zama salin alam. Sannan kuma ana cikin haka Annabi Ibrahim bai ƙara zuwa ba har sai da ita wannan baiwa Hajara ta wafati, ta rasu. Shi ma Annabi Ismail ya girma fa har sai da ya aure ma. Annabi Ibrahim bai zo ba, ya zo don ya ga ajiyoyin shi. Ya zo ai ita mahaifiyar ma Annabi Ismail ɗin ta rasu, ita wannan Hajara kenan. Kuma shi ma ɗin fa iya aure aure ha ta wata shekaran kai yana zuwa ga gidaje gagarin aji ya ƙara mayawa da ya yake ko farin faɗe babu da daga su sai su wanda ya kawo ɗin, amma ya ga rumfuna. A ƙarshe kuma hakan da ya gani sai ya ce to abin da za a yi yanzu shine bari ya je gidan, ya ce a nuna mishi inda suke.
Tun da gurin ya ma rikide mishi, aka wana mishi ga inda suke. Yana zuwa sai ya je gidan, yana kuma zuwa gidan sai ya haɗu da wannan mata. Sai ana zuwa gun kuma sai haɗu da matar Annabi Ismail. Yana ganin matar Annabi Ismail sai ya ce mata, ah, mai gidan fa gashi gashi. Ya tambaye ta abubuwa, amma a ƙarshe sai ta tona ma Annabi Ismail asiri. Ai baya ba su abinci, wani zuwa ma ya fito wai ai ba abinci, wai zai haƙuri. Ka ji faɗan ganin wayo, wallahi su ta zubar da shi, ta tona mishi asiri. Sai ya ce to ki faɗa wa mai gidan idan ya dawo, shi dokin ya kamata ya canza dokin gida, dokin kofan gidan shi. Ya tafi da Annabi Suleiman Ismail ya dawo, su ce mishi gashi ga abin da aka ce. Ya ce ai ke ke so in saki? Ya ce fita na sake ki. Ya ƙara yin wani auren da Annabi Ibrahim shi ma ya ƙara dawowa, ya tambaye ta irin wancan, ta kuma wannan ta yaba Annabi Ibrahim, ta ai yana musu, ta yaba Annabi Ismail, ai yana musu kaya kaza, a gaskiya suna godiya da abin da yake yi. Sai ya ce a kuma haka ne. Sai ya ce in yi dawo ki ce mishi ƙofar dokin gidan shi riƙe ta da kyau ta kafu. Ya ce da ya dawo ta faɗa mishi ga abin da ya ce yana nufin ke ce riƙe ki da kyau kan in sake ki, saboda ke mutum ne kike ci shi Allah mishi albarka. Mutum haka kaga saboda cewa abin da yake nufi kenan. To zuwa na uku ne ya ce mishi Allah ya ce mu gina Ka'aba. To amma a nan da Annabi Ibrahim ya zo mishi, mun ji shi Annabi Ibrahim Suryananci ya iya, shi kuma Annabi Ismail Larabci ya iya, saboda ya taso kawai shi ya ji tuni a inda Larabawa suke. Duk mutanen da suka kafa rumfunan su yawancin Larabawa ne, duk Larabawa ne, kuma ya taso ya iya Larabci. To da ya faɗa mishi wani yare ya mishi, har da Annabi Suleiman ya gane cewa ana nufin su su gina Ka'aba ne, wani yare ya mishi. To malamai suka ce maganar da Annabi Ibrahim ya mishi normal dai yaren su ne da Suryananci, shi ma ɗin dukkan su kowa da daidai daidai ne, amma na mu'jiza ce ta aiki. Zai ji maganar da ya ce da Suryananci ya fahimta, amma ba zai iya maida mishi ba. Shi ma Annabi Ibrahim zai ji maganar da yake da Larabci, amma bai sani zai maida ba. Haka suka zo suka yi ɗakin Ka'aba duka da duwatsuna, yana ɗaukan wannan suna yi suna addu'a suna cewa rabbi taqabbalna, rabbi rabbana taqabbal minna, har sai suka ida da gina ɗakin Ka'aba. To dama mahallin shahid ɗinmu shine yadda aka gina ɗakin Ka'aba. To saboda haka a nan za mu dakata, da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda kuma muka kuskure Allah ka gafarta mana. Bijah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka saka ma iyayen da alkhairi, Allah ka saka ma malaman da alkhairi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah mu roƙe ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ba mu lafiya, zama lafiya. Allah ka zama da Najeriya lafiya. Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka shirya mai shugabannin jihar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sarakunan Allah ƙara musu, Allah ka jagorance su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu kuma Allah ƙara mana ilimi da fasaha da fahimta, waɗanda kowa nan da bukatunsu Allah biya mishi bukatunsa jihar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Maza masu neman aure Allah ka ba su mata na gari, su kuma waɗanda matan da suke neman maza suna neman aure maza Allah ka ba su maza na gari jihar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أبلغ الخاتم لما سبقنا سغلاك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.